Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda su Abba sun jima kafin su tashi tafiya. Yadiko ta ce, "Ku tafi da Halima, ni ina nan tare da Maryama." Wani kallon baki isa ba barista ya watsa mata. Kana ya ce, "Dakta ya ce ba a buƙatar majinyaci a nan." Yadiko ta ce, "Ai ko bai isa ba. Yana nufin tafiya za mu yi mu bar yarinya ita kaɗai?" Daɗin sama da ya gano abin da barista ke nufi, ya yi saurin cewa, "A'a Yadiko, da akwai masu kula da su, ba ki da matsala in dai akan kula ne. Tunda na san barista ma ba tafiya zai yi ba." Sai kuma kunya ta ɗan kama barista Al'amin, ya shiga shafa tattausan sumar kansa. Harara Yadiko ta wulla masa tana cewa, "Oho, abin da za ka ce min kenan, ba wai ka tsaya kana min kame-kame ba. Tun farko sai ka ce Yadiko ki tafi, ni zan zauna na kula da matata." Banza ya yi mata kamar bai san tana yi ba. Su Mom kuwa dariya abin ya ba su. Haka suka rankaya suka tafi, zuciyarsu fes, ba su da wata sauran damuwa. Yana dawowa daga rakiyarsu ya wuce toilet ya yi brush, kana ya fito. Yana duban inda Farin ke kwance. Tana ɗan lumshe idanunta, alamun dai bacci take ji sosai. Kai tsaye ya ƙarasa ya kwanta a gefenta tare da janyo ta jikin shi. Yana cewa, "Kin wuni baki huta ba, ai dole ki nemi bacci." Shigewa ta kuma yi jikinsa tana shaƙar daddaɗan ƙamshinsa, wanda ya sa lokaci ɗaya baccin ya ƙarasa surarta ba tare da ta shirya ba. Lumshe idanunsa yana shafa kanta zuwa bayanta, a haka shi ma baccin gajiya ya kwashe shi. Asuba ta gari, Farin Al'amin. Washegari su Aisha suka zo suka yi wa Farin sallama ita da mijinta. Daga nan suka wuce saboda jirgin ƙarfe 9 za su hau. An rabu ana yi wa juna murna da fatan Allah ya kiyaye gaba. Aisha ta ce za ta dawo bikin su Yaya Muhammad da su Muhsin. Wanda ya yi Allah ya gab da Fatima, wato Nala. Shi dama Yaya Muhammad Jamila yake jira, ita kuma Yadiko tuni ta yi wa Saifullahi sha'awar ɗaya daga cikin su Khadija ko Fatima. Tunda bata san cewa Fatima da Muhsin sun haɗa kansu ba. Har filin jirgi Muhsin ya kai su, sai da ya ga tashin su kana ya dawo. Su ma su Dr. Adam su Aisha ba su jima da tafiya ba suka ɗau hanya. Su ma da niyyar dawowa bikin su Muhsin ɗin, ko na ce bikin Farin da Yadiko ke ta watsa shi. Su Gwaggo Halima dai su ma sun haɗa kaya da niyyar washegari za su tafi har da Salma. Wadda dama ita tuni suke soyayya da Yaya Sha'aban. Abin dai sai son barka, asibiti ya ƙi samun sukuni saboda jama'ar Farin da masoyan barista. Mama kuwa tun zuwan su Mom da Mr. Matthew take kuka, ta ƙi cin komai, ta ƙi kuma kula su. Har shi Mr. Matthew ɗin ƙarshe dai sai da Mom ta fita daga ɗakin sannan ta samu ta yi shiru. Tare da yi wa Mr. Matthew bayanin abin da ya faru, wanda bata san ya sani ba. Shiru ya bai ce mata komai ba, amma dai ya rarrashe ta tare da nuna mata cewa zai ɗauki mataki a kansu. Da wannan ya samu kanta har ta ɗan ci wani abu a cikinta. Jikin Farin kam alhamdulillah, don babu abin da ke damunta sai ciwon da bai gama warkewa ba. Gata take sha ta ko'ina, don hatta da Mr. Matthew ba a bar shi a baya ba. Sosai yake tattalin Farin kamar zai haɗiye ta. Kun san mutanen namu da tsoron mutuwa, shi ya sa Mr. Matthew yake ganin babu ya Farin a gurinsa. Dr. Sabo dai ba don ya so ba ya ba da sallama, don kan barista Al'amin ya dage sai sun tafi gida. Haka suka tattara suka yo gida da Farin, sai dai zai dinga kai ta ana canza mata dressing har ciwon ya warke. A ranar da ta dawo gidan ma cika ya yi, don kaf ‘'yan uwanta sai da suka zo. A nan ne kuma suka shiga shirye-shirye da tsarin yadda bikin walimar Farin zai kasance. Shi dai barista Al'amin kallon su kawai yake, zuciyar shi cike da takaici. Aure wajen wata 5 amma a dinga zancen biki, to har tsawon yaushe ne za su ba shi matarsa? Wannan tambayar ce ke karaƙaina a ƙoƙon kansa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Yaya Muhsin da Yaya Muhammad suka gabatar da kansu a matsayin waɗanda suke son auren Fatima da Jamila. Sosai su Daddy suka yi murna har ma da su Yadiko. Dama shi Sha'aban an san da zamansa a zuciyar Salma.
Yayin da Yadikko take ta fata da buri akan Saifullahi ya so Khadija, don yaran suna da kirki ga tarbiyya, don dukkansu tarbiyyar Farin ne. To abu dai ya yi daɗi, kowa ya san da wannan haɗin, don tabbas daɗin sama suka tafi Kaduna. Takanas daɗin sama suka tafi Kaduna don nema wa Yaya Muhammad auren Jamila. Daga nan suka wuce Kano don su sanar da kakannin Jamila. Tunda dama tana can. Ko da Jamila ta ji haka ba ta yi musu ba, don dama tuni ta sa wa zuciyarta son Yaya Muhammad Bafulatanin Jalingo. Suna dawowa kuma suka nufi gidan su Khadija, wato gidan su Barista Al'amin. Suka nemi auren Fatima a hannun Barista. Kai abu dai sai son barka, komai an yi shi cikin girma da mutunci. An sa lokacin biki wata ɗaya, take Barista Al'amin ya shiga ƙunci, don kuwa tabbas an zo gaɓar da ake neman ƙure haƙurinsa.
Yau kwana 3 da dawowarsu daga asibiti, gidan babu kowa saboda kashedin da Daɗin Sama ya ja wa Sa'ad da Fatima akan zuwa gidansu da mazajensu. Bare ma ita Adda Kulsum da Karima waɗanda suke fama da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Kullum burinsu su haihu kafin zuwan wannan hidima da suke jin kamar ba su taɓa yin wata hidima ba sai a kanta. Yadikko ce zaune a falo tana sauraron rediyo sai ga sallamar Saifullahi. Cikin fara'a Yadikko ta amsa tana masa lale. Zama ya yi sannan ya gaida ta. Duban sa Yadikko ta yi cikin tausayawa ta ce, Saifullahi, ni ko ina ga ya kamata yanzu a ce ka samu matar da ta dace da kai. Zaman ba zai yi a haka ba. Jinjina kai yayi kafin cikin sanyin murya ya ce, Yadikko, na kasa samun wadda za ta yi daidai da irin tarbiyyar Farin ne. Sam gani nake ba zan samu macen da ta dace da ni ba kamar Farin. Waɗannan kalaman na Saifullahi tsaf akan kunnen Barista Al'amin wanda ke ƙoƙarin sawo kai falon na Yadikko. Fuskar nan kamar an yi aman wuta haka ya yi sallama. Yadikko ta amsa tana bin sa da kallo har ya zauna. Miƙa masa hannu Saifullahi ya ba tare da ya miƙa masa nasa ba, ya ɗaga masa hannu kawai yana cewa barka. Wanda hakan ma ji yake kamar an soka masa wuƙa. Dole Saifullahi ya maida hannunsa yana ɗan sakin murmushin yaƙi. Dan tsaf ya fahimci tsananin kishi da Barista Al'amin ke yi akan Farin ɗin. Kuma bai ga laifinsa ba don Farin ta cancanta a yi komai a kanta. Fitowar Farin daga ɗakin ta shi ya maido da hankulansu kanta. Sanye take cikin wata fitted gown ta lace wanda ya matuƙar yi mata kyau. Ya amshi dirarren jikinta. Fuskarta ta yi fayau sai sheƙi take yi ga wani ƙamshi da tun fitowarta ya game falon da wata shegiyar humra ce ta shafa wadda take ta wanka da turare. Tun dawowarta daga asibiti Yadikko take tsuma ta da turarurruka masu inganci da daɗin ƙamshi. Rintse ido Barista Al'amin ya yi yayin da yake jin zuciyar shi na wani irin duka kamar za ta faso ƙirjin shi ta fito. Shi kansa bai taɓa sanin yana da wannan mahaukacin kishin ba sai yanzu da ya tabbatar da cewa Farin ta gama da zuciyar shi. Ƙarasowa Farin ta tana sakin ɗan murmushin da bai kai zuciyarta ba saboda ganin yadda gogon nata ya haɗe kamar hadarin gabas. Duk da cewa bata san takamaimai abin da aka yi mishi ba. Shi kuwa Barista Al'amin gani ya kamar Saifullahi take sakarwa murmushin. Da shi a ganin shi ko shi bata taɓa yi wa irinsa ba. Cikin ɗan satar kallon barista ta ce, Yaya Saifullahi, ina wuni, ashe ka shigo? I, na shigo, ya kike, ya jikin naki? Jiki alhamdulillah sai ƙarashi. A natse ta dubi inda baristan nata yake tare da cewa, barka da zuwa Yaya Al'amin. Bai tanka mata ba sai wani irin kallo da ya bi ta da shi kamar zai cinye ta ɗanya. Saurin kawar da kanta ta yi, Yadikko ta ce, Saifullahi, zo mu je falon abban naku, ina son magana da kai. Tashi ya bi bayan Yadikko ba tare da ya ce komai ba. Suna fita ta kuma kallon Al'amin tare da ɗan tura siraran leɓɓanta gaba ta ce, ni kan me na maka haka ne? Tashi ya tsaye tare da cusa hannunsa cikin aljihun wandonsa sai ga envelope fara tas ya miƙa mata. Karɓa ta yi tana cewa, wannan me? Duban ta yayi babu wasa a fuskarsa sai ma ƙara tsuke ta da ya ce, maganar da muka yi tun kafin zuwan wannan rana ita ce na tabbatar miki saboda na ga hankalinki ya fi kwanciya akan wancan tsohon saurayin naki. Kuma dama da maganar a bakinki kika tafi asibiti. Don haka ina miki fatan alkhairi. Daga haka ya sa kai ya fita daga falon ya bar Farin da sakin baki. Sai da ya fita ta janye idanunta daga kansa ta dawo da shi kan takardar da bata jin za ta iya buɗe ta saboda wata irin faɗuwar gaba da ta same ta. Na tunanin abin da take tunani. Jin kamar motsi ya sa ta yi saurin ɓoye takardar tare da shigewa ɗakinta. Tana shiga ta faɗa saman gadonta tare da rushewa da kukan da bata san na menene ba. Wata zuciyar ta ce da ita, ke kuwa Farin, meye na kuka bayan kin san da wannan alƙawarin naku kuma ke ce da kanki kika nema.
Da ƙarfi ta ce, ai yanzu ba tambayar shi ne ba, don me zai sake ni ina yarinya ta da ni? Wallahi ba zan yadda ba. Ta faɗa cikin ƙara sakin wani kukan mai ƙarfi. Kwana 2 Barista Al'amin ya ɗauke ƙafar shi daga gidan su Farin yayin da ya tafi ya bar zuciyarta cikin ƙunci da tashin hankali. Kullum sai ta ɗauko envelope ɗin nan ta sa shi a gaba da kuka, amma ta kasa buɗe shi. Tunaninta da fargabarta bai wuce abin da za ta gani cikin takardar ba, wanda dama tuni ta hasaso abin da ke cikinta. Kamar yau ana kwana 3 da ba ta takardar, zaune take a ƙasan ɗakinta ta zuba wa envelope ɗin ido. Lokaci-lokaci takan ji ajiyar zuciya alamun dai ta ci kuka ta ƙoshi. Dada ce ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Da sauri Farin ta ɓoye envelope ɗin tare da ƙoƙarin goge hawayen da suke gudu a saman kuncinta. Turus Dada ta yi cike da mamaki tana kallon Farin ɗin kafin kuma ta magantu da cewa, to idan hawayen rashin ta kike yi, ga ta can Barista Al'amin ya ɗauko ta daga filin jirgi, yanzu za ki ji sallamarta. Wani irin duba Farin ta ɗago tana yi wa Dada cike da mamaki kafin ta ce, Dada, yaya Al'amin ɗin ne ya je ɗauko ta, ba yaya Sha'aban ba? Dada da ke ɗaukar abin da ta zo ɗauka ta ce da ita, i shi ne, dan da farko ma cewa zai je Jalingon ya taho da ita. Ina ga ita ta dakatar da shi, shi yasa. Dada na faɗa Salma na shigowa ɗakin hannunta ɗauke da ‘yar bag ɗinta, sai wayarta a ɗayan hannun. Da sauri ta rungume Farin tana cewa, ‘yar uwa ko oyoyo, na ɗauka kin yi missing ɗina. Yaƙe Farin ta yi tare da cewa, fushi nake yi da ke, ai cewa kika idan kika bi su gwaggo kwana 2 za ki ki dawo, amma sai gashi kin yi har kwana 3. Murmushi Salma ta yi kana ta ce, sorry dear, ai gashi na dawo kuma babu inda zan kuma matsawa har sai aure. Ita dai na da fita ta ba su guri. Salma ta ce, sis, me yake damun ki ne bayan tafiyar ku? Na ga kamar kin ɗan faɗa. Harara Farin ta sakar mata sannan ta ce, kewarki ce da ta kowa da kowa. Dadi ya hana kowa zuwa gidan nan wai sai an kwana 2. Dariya Salma ta yi tare da cewa, ai ko mu ba za mu yarda da haka ba, dole idan kika kuma jin ƙarfi mu bi su ɗaya bayan ɗaya har gida, tunda dama muna buƙatar ganin nasu saboda shagulgulan biki. Ta faɗa tana miƙewa don cire kayan jikinta. Zugun Farin dai tana bin Salma da kallo tana jin dama ita ce, tunda gashi ita har batun bikin da take yi, ita ko babu wanda ya san cewa nata mijin ya danƙara mata sakin da bata san adadinsa ba. Cikin dabara ta sa hannu ta share hawayen da suka kuma antayo mata tare da miƙewa don adana envelope ɗinta. Gaba ɗaya mom ta daina zuwa asibiti saboda jarabar mama. Su Khadija da Fatima dama ba zuwa suke ba. Shi yasa yanzu hankalinsu ya fi kwanciya, gashi daɗi babu ruwansa da abin da suke yi. Daga su har mom. Tuni Barista Al'amin ya ɗauko malamin addini har gida yana koyar da su. A ɓangaren Saifullahi kuwa, tun ranar da ya dawo gida ya zurfafa tunani akan shawarar da Yadiko ta kawo masa na neman auren Khadija wato Kara. Da abin ya dame shi kawai ya nufi gurin mahaifinsa, waɗanda wannan zuwan da ya dawo da su Lagos a cewarsa gara suna kusa da shi, tunda komai nasa yana Lagos kuma ba wasu yawan dangi ne da su ba. Gashi auren ma a nan Lagos ɗin zai zauna. Shi ma abban nasa yana da kamfanin sarrafa fata a nan ɗin, shi yasa ya dawo da su gidansa a yanzu haka suna tare a ɓangaren su da yasa aka kuma ƙawata shi. Yana shigowa falon ya tarar da abban shi zaune yana duban wasu takardu. Ɗagowa yana cewa, a'a son, barka da shigowa. Yauwa abba na. Saifullahi ya faɗa yana zama kusa da abban. Abban ya ce, yaushe za mu je can gidan su Farin ɗin ne? Kaga dai tunda yanzu mun yi ƙaura zuwa nan ɗin, ya kamata a ce mun haɗu da iyayen yarinyar nan ko don ƙulla kyakkyawar alaƙa. Ganin yadda Saifullahi ya ɗan yi jim alamun dai har yanzu da akwai damuwar rashin Farin a tare da shi. Da haka sai abban ya ɗan gyara zaman shi yana kuma fuskantar Saifullahi. Sannan ya ce, Saifullahi, kar kai la'akari da cewa don ba ku samu Farin ba za ka yanke alaƙa da ahalinta. Ka sani cewa ita Farin ta shigo rayuwarka ne ta sanadin canjin da rayuwarka za ta yi. Allah ya rubuto shiryarka tana da sanadi da alaƙarka da ita. Da haka kar kai baƙin ciki da ƙaddararka ta rashin Farin, saboda hakan shine alkhairi a tare da kai. Ina fata za ka fahimce ni. Ajiyar zuciya Saifullahi ya sannan ya dubi abban nasa cikin nutsuwa ya ce, wallahi abba tuni na gane hakan. Amma wannan matashiyar da ka kuma yi min ya sa na kuma jin sanyi a raina. Da kuma yadda da ƙaddarar da a farko nake ji kamar ba zan iya ba. Tabbas na so Farin kuma ina kan santa. Sai dai soyayyar bata makantar da ni ta yadda zan kasa ganin gaskiya ba. Wanda wannan kuskuren ne a cikin rayuwar Ummi wato Nadiya.
Duk abin da haƙuri bai baka ba, to tabbas rashinsa ba zai baka ba. Fatanmu da burinmu ya sa mu dinga duban kuskurenmu kafin mu aikata shi. Dafa kafaɗarsa Abban ya, fuskarsa tana daɗa yalwata da murmushi, ya ce, Allah ya yi maka albarka. Allah ya saka wa da Farin da mafificin alkhairi, ita da iyayenta da suka haifa abin da ya zame wa al'umma da musulunci abin alfahari. Mami ce ta amsa tana ƙarasowa falon, ita ma fuskar ta ɗauke da murmushi. A nan ya gyara zama ya sanar da su shawarar da Yadikko ta bashi, sannan ya ɗora da cewa, da haka ina neman shawarar ku akan haka. Mami ta ce, masha Allah, wannan ai abin farin ciki ne. Me muke nema dama? Tarbiyya ce sai asali. Kuma ka ji dai cewa dukkan su tarbiyyar Farin ne. Kuma tun kafin Farin ta shiga rayuwarsu su ɗin ba yaran banza ba ne. Da haka kawai idan mun je za mu yi magana a nema maka aurenta. A haɗa gaba ɗaya. Allah ya sa albarka. Da amin suka amsa. Sai a lokacin Saifullahi ya kuma samun natsuwa, hankalinsa ya kwanta sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.